Yayin da ake cikin ɗimuwa a unguwar Hayin Banki, inda aka kama ɓarawon makarar masallaci tare da wani shahararren ɗan kidnapping wato bandits. An sace makarar ɗaukar gawa a wani masallaci da ke unguwar Hayin Banki a jihar Kaduna. Wani ɗan jarida Shu'aibu Abdullahi ya bayar da labarin cewa makarar da aka sace ta ƙarfe ce a wani masallaci da ke unguwar Hayin Banki, har ma ana danganta batun da masu sayar da ƙarfe a kan sikeli a cikin unguwanni wato 'yan gwangwan. Ya ce limamin masallacin ne ya faɗa a yayin yin huɗubarsa ta sallan Juma'a, inda ya tsokaci tare da jan hankalin mutane kan satar kayan al'umma, musamman ma kayayyaki a cikin masallaci. A wani ɓari kuwa guda, limamin masallacin ya ƙara da cewa kusan cewa fa duk ɓarawon da ke sata a cikin masallaci haka zai ɗaure da yin sata face in bai tuba ba, domin sata a masallaci tamkar raini ne ga addinin Islama, sannan kuma da raina addinin Allah. Haka zalika ya ƙara da cewa mu yawaita yin addu'a domin Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bandits da ake kidnapping ɗin mutane a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Ya ƙara da cewa al'umma ya kamata ku magantu, sannan kuma matasanmu ina jan hankalinku bisa kan yadda ake yaudaran ku da yin bangar siyasa. A taƙaice dai ina ƙara muku da cewa su manyan da suke sa ku bangan siyasa ɗin, kafin su kira ku to su kira 'ya'yanku. Ya ƙara da cewa wannan hali da ake ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya, mu ma dole sai mun gyara halayyarmu kafin mu fara aibata manya. Ya ƙara da cewa malamai kusan irin kalaman da za ku ringa yi a mabiyanku. Haka zalika limamin masallacin ya ƙara da cewa wannan ɓarawon makara za mu masa addu'an shiriya. Daga ƙarshe in kun ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya tona asirinsa, domin mun san halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya takan iya sa mutum aikata komai. Amma fa sata a masallaci abu ne mai tsanani da ya kamata kowa ya guje shi. Bai kamata a ce ana aikata irin wannan a cikin al'umma ko kuma ana samun ɓata gari irin haka ba. Satan takalmi a masallaci, yanzu kuma an koma ɗaukar makara ta ɗaukan gawa. To wannan kaɗai ma ta isa mutum wa'azi, inda ya ƙara da cewa dan Allah dan Annabi masu yin kidnapping ko kuma bandits, in har kuna yi ne dan ku baƙanta wa shugabanni ko kuma manyan ƙasar rai, to ba talaka ya kamata ku kama ba. Ai akwai unguwanni na gwamnati da kuma inda ya kamata za ku ringa zuwa kuna ta'azzara al'umma, kuna hana mutane bacci. Kusan cewa fa mutanen da kuke kashewa kuma haka wata rana kwanan ku ne zai ƙare, sannan kuma haka za a kar ku, za a kashe ku a walaƙance. Don haka muna roƙon al'umma dama dan Allah, in har wannan abun kuna yi ne da ma'aikata ko kuma manyan gwamnati, to bai kamata kuna takura talaka ba. Kun hana mu noma, kun hana mu samun matsuguni mai kyau, ƙauyukan mu kun tashe mu, ina kuke so talaka ya zauna? Kuna cewa kuna faɗa ne da gwamnati. Ya ƙara malamin ya ƙara da cewa abin da ya kamata yanzu mu dage a ƙasar nan, abin da ya rage mana kawai fa komai ba ne face addu'a, inda ya ce addu'a usaiful mumini. Sannan kuma ya ƙara da cewa mu rungumi addu'a, ita ce take kawar da komai. Ya ce yanzu mutane irin wannan tsokaki da muke da zagin gwamnati, da ma addu'a muka dage da yi hakan nan, da yanzu Allah ya kawo mana maslaha a kai. Abu na farko malam ya ƙara da cewa mun riga da mun bar tafarkin Allah da kuma kaucewa dokokin addinin Islama. Dole ne mu ringa tsintan kanmu a cikin irin wannan yanayi, inda malamin ya ƙara da cewa yau dai rana ta Juma'a ya kamata duk mutum mu dage mu addu'a a masallatai kala daban-daban domin Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Sannan kuma wannan abin da yake faruwa a ƙasa tamu Najeriya da ma duniya baki ɗaya, Allah ya kawo mana ƙarshen ta, kuma Allah haɗa kan musulman duniya baki ɗaya. Inda malamin ya ƙara da cewa addu'a ita ya kamata mu ringa yi ko mun zalunci wani, wannan addu'an da muka saba muna faɗinta, yake cewa Allahumma fa ayyima mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana.